حبيبنا المصطفى الذي تركنا على طريقة الواجهة البيضاء ليلها كنهارها لا تزيد إلا حال ودليل. فصل وصل على هذا النبي الكريم وآله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم التغابن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، أنت الذي تجعل الحزن فرحا. ساعدنا ويسرنا في هذه الدعوة يا رب العالمين. حييكم بتحية المباركة الطيبة، هي السلام عليكم. Bayan ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka buɗe jaririyar masallaci ce, yadda mun zo mun tarda yadda take. To Allah daman shi yake al'amarinsa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbal alamin. Duk abin da kuke so ku yi ba zai yiwu ba sai abin ya yi daidai da abin da Allah ya tsara. To an daɗe ana so a buɗe masallacin bai buɗu ba, a sa wannan, a sa wannan, a sa wannan. To abin da Allah yake so ya yi. Kada ka yi bakin ciki, kada ka koka a zuciyanka da makamantansu, ka sallama ma Allah asalin lamarinsa, ka kuma gode, ka kuma nuna asalin farin cikinka da neman abin da zai ja gaba da wannan al'amari. Wannan shine alkhairi gare ka. Amma duk bawan Allah da ya zanto cewa ga abin da Allah ya tsara kuma shi yake bakin ciki da faruwan wannan abin, to kamar yana fito na fito ne da Allah subhanahu wata'ala. Don haka ya kamata mu sadda kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ne biyayya gare shi, mu kuma nuna cewa abin da ya gabatar shine daidai, abin da kuma bai gabatar ba shine daidai. Don haka Allah shi yake juya akalan ba mu muke juya akalansa ba. Bayan haka ina ƙara godiya ga 'yan uwa da aka halarci wannan wuri saboda taya mu farin ciki da kuma taya wannan wuri rayar da wannan wuri da asalin maganan Allah. Domin babu inda za ka je ka samu wuri ana asalin karanta Alkur'ani face wannan wurin ya samu ci gaba. Mutane ba ɗaya ba biyu ba zuwa 10 suna sauraron maganan Allah. To alkhairi ne, daman aljanna ba na kowa ba ne. Aljannan Allah ya taltale ta ne sai wanda yake da sa'a, wanda Allah ya kaddara zai shiga, kuma wanda za su shigan ba su da yawa kamar wanda za su tafi wuta, duk da dai ba za su iya cika wutan ba. Dan Allah ya tambayi wuta halim talati, ta ce halmin mazid. Duk yan iskan da kake ganin Allah ya tambayi wuta shin kin koshi, ta ce shin akwai daɗi? A halmin mazid akwai ƙari. Da haka ba za su iya cika wutan ba, amma kai da kake iya ƙoƙarin ka ƙara. Wannan masallaci tana bukatan gudunmawar yan uwa musulmai. Kada ka ɗauki wani abu ka sa a zuciyanka, a'a ni dan izala ne na wuri kaza, ni dan izala ne na wuri kaza, ni ɗarika ne na kaza, ni dan ɗarika ne na kaza. A'a, masallacin tana bukatan agaji. Akwai matsala irin na speaker waje, amplifier da ake amfani da shi sai a hankula, sa'an nan da dai makamantansu. Akwai bayin Allah da suka zo muna karatu, akwai wanda ya sai mana Riyadu Salihin wurin guda nawa a rana ɗaya, littattafai na wurin 10,000, ya ce a ci gaba da karatu, wanda ma yau ɗin nan mun yi karatu a nan wurin, Allah ya saka masu da alkhairi. Duk wannan irin abubuwan ba za ka yi kasa a gwiwa ba ka ce a ni talaka ne, a ban taka, a Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin irin wannan al'amura na addinin Allah yan tsere suke tsere. Ya zan yi wuce wannan da aikin alkhairi ba tsiya ba? Ya zan yi tsere ma wannan da aikin alkhairi ba tsiya ba? Na daɗe ina nana ta irin wannan magana akan abin da ya faru tsakanin Ababakar da asalin Umar. Umar Abubakar ya daɗe na tsere masa akan aikin alkhairi. Wani rana aka yi katari, Umar ya samu kuɗi masu soka, ya ce to yau kan Abubakar zai sha mamaki, yau zan tsere ma Abubakar. Ya shiga gida bayan manzon Allah ya yi kuwa cewa a taimaka ma addinin Allah, ya je ya raba dukiyansa a cikin gida kashi biyu, ya fito da rabi, ya jirge gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce wannan fa? Ya ce ya kama Allah ne. Ya ce to me ka bar mai iyalan? Ya ce na bar musu rabin wannan, kwatankwacin wannan da na kama ka. Manzon Allah ya mai addu'an alkhairi.
Ya kokoma kuri guda ya tsaya ya ga me zai faru. Ana nan sai ga madugu uban tafiya, Sayyidina Abubakar, gagar misali, sai tattaro dukiyan gidansa gaba ɗaya zo jibge gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce wannan fa? Ya ce na kama Allah ne. Ya ce to me ka ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. To amma mu yanzu ina za ka ga wa'inda ake ikirayi ma cewa su ne masu kula da masallacin ko kuma su ne masu kula da hidiman. Allah in ka duba ya ga mutum kwandala ma bai taɓa taimaka masallacin. Me yake kawo nan? Ba za mu hana mu asalin danna ruwan zukatanmu ba. Ai akwai lokaci da in ya kai ba wai maganan sai a waje za ka maka taimako ba, kuma da kanku ya kamata ku haɓasa, sa'annan kuma na waje su ga ƙoƙarin ku sai su taimaka muku. Duk aiki da za ka yi, kai aiki don Allah. Kar ka yi aiki don neman alfahari, kar ka yi aiki don neman gindin zama, kar ka yi aiki kana karatun Kur'ani, kana karatun hadisai, kana karatun kaza da kaza. Ana bukatan ka zanto mutum ne mai aiki da abin da kake karatu. Duk mutumin da zai karanta Alkur'ani, ka zama hafizi ko ka san fassaran aya baka aiki da shi, ka zama mashirmaci, ka zama mashirmaci. Shi yasa Allah yake gaya ma duniya, yace ya Muhammad ka gaya musu, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in Allah kuke so da gaske ku bi ni, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai so kuma ya kayar muku da kurakuranku. To haka manzon Allah yake yi. Shin manzon Allah lokacin da yake raye yake ma addini hidima, yana ɓoye kuɗinsa a gida ne, yana ci da iyalansa ne, yana kara kuɗinsa a dukiyar mu? Ya bayan Allah, mu ji tsoron Allah, cikakken jin tsoron Allah. Kada mu riƙa munafurci a cikin addinin Allah. Muna da dukiya ma tun manzon Allah ya bar gidan duniya. Sahabi ya zo gaban manzon Allah ya same shi kwance, duk zanen taburma jikinsa, ya ce ya Rasulallah, kai ne wanda Allah ya maka tutiya, ya maka ni'ima, an baka kaisara. Wa'innan dukiya na kaisara gaba ɗaya Allah ya mallaka maka tun da an ci su a yaki. Ga kaisara naka ne, da sauran ɗayan garin ya kwanta mu, ce duka Allah ya baka, kuma wayannan gari su ne a duniya da suke da ruwan azurfa da zinari. Ya za ka zo kana kwana zanen taburma a jikinka? Ba za mu je mu sai ma katifa ba? Ya ce ai shi ba maganar duniya, menene a cikin duniya? To amma mu mun ɗauki duka dukiyan da muke mallaka, mun ce mu musulmai ne. Za ka tadda mutum yana da dukiya a gidansa, janareto ya kai biyu a gidansa, yaransa ya ɗauke su ya sa su makaranta na 50,000, 70,000. Ga yaron makocinsa ko makarantar 500 bai ciki. Kuma muna neman wai maslaha. Ba za mu samu maslaha ba sai mun koma zuwa ga littafin Allah. Ba za mu samu maslaha ba sai mun koma zuwa ga maganar manzon Allah, saboda shine mai warware abu. Allah ya ce bil bayyinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ai ba abokin hiranka ba ne, ko estimate naka ne Allah? Estimate naka ne, shekarun ku ɗaya da shi ne da yake magana kamar da shi sa'an ka kamar ana karanta newspaper. Ko wa'inda suke masallacin nan, kawo 10 kawo 20, kun isa ku yi ma masallacin adalci, kun isa ku mata masallacin ku cire mata kisanta a wuta. Amma kowa ya buɗe baki ya shanta me ka yadda ka je wurin mai abinci a sai ma ka sai abinci da maltina da nama ka ci kai kat, amma ka manta asusunka na lahira. Ka yadda a cikin banki a ce account ɗinka akwai 10,000, amma maganan addinin Allah, asusunka na lahira ba ruwanka. Ya kamata mu tuna abin da muke yi. Ba maganan ka riƙa kallon Buhari ba ne, maganan ka kalli kanka tukuna, kai waye kai, shin kai me kai? Ka duba makarantun Islamiyya, malamai sun zama kawai gala hanga. Kaga malami yana tafiya iska na nema ya kada shi akan hanya, guguwan aka yi mai kyau zai faɗi. Me ya kawo wannan? Kana karantar da mutane a Islamiyya sai ka yi wata ba su iya baka naira 1,000 ba. Wata ɗaya ba ku iya ba mutum 1,000 ba. Makarantar Islamiyya an buɗe an ce duk wata naira 1,000. In ka buga lissafi ka kaddara ma watan ma sati 4 ne, naira 250 50 ne.
Sai korafi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An ka duba ina makarantar bokon da yake, yana makaranta na 150,000. Menene kuke so? Kuna son duniya ne? Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace, sai dai rayuwa ce ta rudi. Yanda kaga yara suke wasa a kofan gida, a sa kasa a tara, a sa kafa, a ce ɗakin Allah kar ka rushe, in na rushe ba ni san ka, in ka rushe ba ni san ka. Can an gama wasa sai a ce a rusa, hey, a yi bol da shi. To haka duniya take. Amma duk abin da ka yi mai kyau za ka je ka tarda a lahira. Rayuwar nan kuma mai karewa ne. Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sai ba ta sai na za ta kasance ba gobe, me zai faru da ita gobe ta sani ba, kuma ba ta san a ina za ta mutu ba. Ta yiwu yanzu muka wasa nan wani ya tafi kenan. To ka kika yaƙin ka tara dukiyan ka bari. Yara kuma sun iya shege. In ka bar dukiya sun san inda ake wance kalewalle da dukiya. A je a ɗauko karuwa ta sha fited, duwawun nan tudu kamar tudun, kamar dusan abin nan zuba. Sai a sa ta cikin honors kwana. Baba yana ta ana tambayin shi ina ka samu kuɗin, ya kai ka tara. Yana nan yana ba da ba'asi, shi kuma yana nan yana sweetheart. Shikenan ka ta tarawa, ka ta tarawa, kar ka yi aikin. Da haka ina kiran mutane yan uwa musulmai, musamman wa'inda suke wannan masallacin, wallahi duk abin da yake cikin masallacin nan da aka sa bai gagare ku ba, bai gagare ku ba. Amma saboda son zuciya, son zuciya, ni ba ko ne a wurin ku. Duk wanda ya ganna na wani ma bai taba sani na ba, ni ba ko ne. Amma abin kunya ne a ce ni in zo in yi aikin da wani kuna anguwan ba ku iya yi ba. Abin kunya ne, abin kunya ne. Kuma kai malami, in kana malami, ka zama mai haƙuri, ka zama mai haƙuri. Malamai da suke garin nan suna da yawa, amma in ka zaga za ka ga gaba ɗaya masallatan ba inda ake karatu, ba inda ake karantarwa. Duk masallacin malaman sun ja sun noke. In ba su ba ku ba, in masu kuɗin sun noke sun hana kuɗin. Ku yi aikin Allah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, kuma zai azurta ta inda bai tsammani. Kana nan kwasan sai kaga wani hanya ta fito. Ba ga fantami ba, yana nan yana ta fama duk kashin wuya, yanzu kaga ya murmure yayi sai kuma to yake hada. To haka Allah yake aike shi. Da haka ku yi haƙuri, ku yi aikin Allah, ci gaba da karantar da mutane har duhun jahilcin da yake kwakwalwansu ya gushe. Ku lokacin sai ku gane abin da manzon Allah ya zo yana ta shan wahala, yana ta shan wahala har lokacin da abu ya zo ya kyau. Sahabbai lokacin suna ta wahala, su ma suka zo daɗi ya zo shiga. Da haka mu riƙa cire asalin abin da ke cikin zukatanmu, danne shi, mu yi aikin da zai amfane mu. Masallacin nan aka yi sallan juma'a har waje yana cika, ko naira ɗari ɗari aka haɗa za a kai yarin wannan problem. Amma kowa ya ja noki. Amma yau da za a ce Allah ya jefo mai tashin hankali, matansa ba ta da lafiya, sai a ja kashe 70,000 a asibiti. Amma kai magana, aha, ai yanzu ana Buhariya, Buhariya, kai ne Buhariyan ai, kuma Buhariyan a kanka zai kare. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Abi wa alaikum salam wa rahmatullah. Kun saurari ba malamin kirwa imami, insha Allah da ƙoƙari ne wanda wannan tafiya na ga za mu da shi a kullu a to idan ka fito wadi za ka yi wadi ya ce yawa to malam a approve naka an saka cikin majalisin mu na tafiya ne insha Allah. Kuma insha Allah za mu yi abin da za mu baro ta inda ba ka baro ta insha Allah. Ya wala ka ba ta ga mai ƙoƙari mu sai su ka kawai da magana ya kare insha Allah. Akwai mai tambaya Malam Abila na bici biyan da kawai na gari. To kan ce tambaya da kullum ka san mun fara karatun hawa, mun fara karatun ƙarfe 8:30 da minti 5 ma, so muka dan kara minti 5. Malam Abila ba wani sakwaci sai tambaya, mun kuma ba tambaya kai muna addu'a mu tashi insha Allah. Haduwa mu na sati mai zuwa za mu hadu a Bilal 1, Bilal na muka na downtown insha Allah. Our meeting point next week is Bilal 1 insha Allah yan Gwandara. So Malam Abila.
Kuma ba ya ma don
Babu kenan nan ne ko?
To, ba haka nan ta 200 don mun ka sama kan mu ba shi kusa da.
To, a taimaka fi sabilillah, mala ya mana ya tunatar mana a taimaka, in tansuru la yansurukum. A taimaka fi sabilillah, akwai taimako da ake nema bayan wa'azi, a taimaka fi sabilillah, ba da gudunmawa. Akwai abin nan da malami magana, ina son ba da shawara don wani lokacin ana ɗaukar misali da wasu wuraren. Kamar misali a ce yara ana karanta da su a islamiyya, iyaye ba sa biya. Wato mu kamar yadda muke a wajenmu shine akwai ana la'akari da mutanen. Idan ko mutum bai ba zai zama abin zargi ranar gobe kiyama. Domin annabi ya ce al-islam ya'la wa la ya'la alaihi aw al-islam yu'la wa la yu'la alaihi. Ma'ana kana malami dole ka nuna mutum cewa musulunci yana sama da wani abin da ke tunani. Muna barin yara su yi karatu a islamiyya kyauta. Idan ɗan mutum bai zuwa boko, mu haka muke. Muna nana ta a juma'a muna faɗa, idan ɗanka na zuwa boko wallahi zan kore shi. Wallahi zan kore shi. Domin ranar gobe kiyama zan zama abin zargi a wajenka. Na nuna maka musulunci bai da kima. Dole nuna maka musulunci na da kima. Amma yaron mutum da bai abin nan kyauta suna karatu kyauta, amma har ɗanka yana zuwa makaranta kana biyan school fees, wallahi za mu kore ɗanka. Mu nuna ma cewa wannan ɗin ya fi wancan nan, in ka je sai ku karasa. Ko ba ka ba, wannan shine magana malam. Idan aka haka ana kashe musulunci ne. A kore shi kawai, ba akwai abin da ke cewa muhimmi da ahammi a shari'a. Karantar da su muhimmi ne ba, muhimmi ne ba ahammi ba, ahammu ba ne. Irin wayannan din. Abin da ke ahammi shine dan talaka wanda bai da abin nan, amma wanda dan sa yana zuwa boko, karantar da shi ba dole ba ne akan malami. Ba dole ba ne. Domin hakki Allah dora kanka ne kai uban. Idan ko baka yi masa haka ba, ranar gobe kiyama zaka zama abin zargi, dan sai ya je ya tafi da boko. In an dace ai wanda bai ga man cewa musulunci ya fi boko ba. To wannan shawara muke bayarwa, dan haka din zai ba da, zai daga kima ita. Ana yawan magana akan cewa satellite town ɗin nan, musamman nan area Abu Maraba, ana kashe darajar musulunci. Akwai magana kamar haka din. Ana kashe darajar musulunci. Wani wajen ka duba sai ka kaman yawanci malamai ke zu da mutuncin mu. Ai malami ya wuce arena shi. Har ga Allah malami ya wuce arena shi. In kai haka babu laifi a ciki. Idan har mutum zai biya kuɗin ɗansa boko ya ki biya islamiyya, ka kore shi. Wannan shine magana kawai. Allah ya sa mu gane. To, sallu alal karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. نسألك اللهم من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحيانا إسلام شهداء وتوفنا توحيد شهداء. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم نسألك العافية في الدنيا والآخرة. لك الشكر على ما أعطانا ولك الحمد ما قضانا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وبارك لنا فيما أعطيت إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم نج إخواننا معذبين في كل مكان. اللهم نج إخواننا معذبين في نيجيريا وفي كل سائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بظالمين في نيجيريا وفي كل سائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بهم. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم انصر إخواننا مجاهدون في كل مكان. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا ولئن لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فاغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. وأجب دعاءنا إنك أنت المجيب الدعوة. اللهم تولنا فيمن توليت إنك أنت ولينا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقنا بالاستقامة وإخلاص والمتابعة والتواضع والصبر، ولا تجعل في شأننا رياء ولا سمعة، واجعل خالصا لوجهك رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.